Kamfanin sayar da motoci na Almadina Motors ya shirya walimar cin zaɓe ga Dr. Dikko Umar Radda. A ranar Talata 21 ga watan Uku na shekarar 2023, shugaban kamfanin Alhaji Muntari Bawa ya shirya walimar a kamfanin sayar da motoci da ke daura da ginin Investment House da ke cikin birnin Katsina. Mambobin kamfanin manya da yara tare da 'yan uwa da abokan arziki suka taru domin shaida gagarumar walimar da ta gudana a cikin lumana. Shugaban kamfanin Alhaji Muntari Bawa ya bayyana dalilinsu na shirya wannan walimar, inda ya bayyana cewa:
Mun nema Allah godiya da ya nuna mu wannan rana aka yi zaɓe na shugaban ƙasa da na gwamna lafiya, aka yi lafiya, aka kare lafiya. To a kulla halin idan Allah ya baka shugaba nagartacce, ba abin da ya kamata ka yi ka kira walima a zuwa yi addu'a, mu bi shi da addu'a, niyyar shi ta alheri Allah subhanahu wa ta'ala ya ida mai. To wannan kuma shugaba namu da muka samu, gwamna jihar Katsina, duk maganar da zai yana ambata Allah, kuma Allah ya kama mai. To duk mutumin da zuciyar shi take ambatan Allah yake so Allah ya kama mai, kuma Allah zai kama mai. To kuma dama shi ma mamban mu ne na harkar mota. To shine muka haɗa wannan walima, muka yi farin ciki, muka yi addu'o'i Allah subhanahu wataala ya bashi nasara kan wannan mulki, Allah ya hidda shi kunyar mutanen jihar Katsina, Allah kuma ya zaunar da jihar Katsina lafiya, Allah kuma duk al'ummar jihar Katsina Allah ya ba su zaman lafiya da abin da za su ci da kwanciyar hankali. Allah ya taimaki jihar mu ta Katsina, Allah ya albarkace ta, Allah ya albarkaci 'yan kasuwar sana'ar mota, duk wani ɗan kasuwa da ke jihar Katsina Allah ya albarkaci sana'ar shi, Allah ya ba shi abin da yake.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su akan nasarar da Dr. Dikko Umar Radda ya samu. Daga ciki akwai wakilin shugaban sayar da motoci na jihar Katsina Alhaji Sabo Musa da shugaban kamfanin Sauki Fish wanda shi ma memba ne na kamfanin da sauran shugabannin kamfanin.
Na yi matuƙar farin ciki da wannan rana wadda Allah ya kawo mu aka waye gari yau Dikko Radda shi ne gwamnan jihar Katsina. Wannan abu muna miƙa farin cikin mu wurin Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki da ya ba mu wannan kariya da taimako da gudunmuwa ta ba mu wannan gwamna wanda muke kyautata ma zato, kuma muna yi mishi fatan alkhairi. Ya Allah subhanahu wa ta'ala ya sa fatar da muke masa Allah ya tabbatar da ita.
Muna wannan walima ne domin taya murna ko gabatar da murnar mu ta abin da muka zaɓa na siyasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu shi, kuma muna godiya da Allah da ya ba mu. Muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi a wannan jiha tamu. Muna taya kuma waɗanda aka zaɓa a matakin shugaban ƙasa da matakin jiha da sanatoci dukansu, muna fatan Allah Ubangiji masu jagoranci. Muna addu'a kuma Allah ya shiga cikin lamuransu, Allah ya kama masu.
Mun nuna farin cikinmu da goyon bayanmu akan wannan walima ta nuna nasara da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ga wannan bawan Allah Dr. Umar Radda. To Dr. Umar Radda dai abin da ya sa mu 'yan mota muka fito gaba ɗayan mu muna nuna farin ciki, shi ma memba ne a cikin wannan ainihin kamfani na sai da motoci na ƙasa. Saboda haka muna masa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ka taya riƙo.
Walimar ta samu halartar babban malamin nan Sheikh Abu Amar da sauran al'umma.